Ofishin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, ana ci gaba da karɓar gudunmuwa tattara kuɗaɗe waɗanda gwamnatin ƙasar nan ta buƙata daga wajen 'yan ƙasa a matsayin taimakawa domin zartar da wasu ayyukan ginin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da abokin aikin mu Zulha Gambo ta haɗa mana.
Makarantar CSP Albakir sun ba da gudunmuwarsu ta miliyan 1 da jika 87 da dala 33. Ƙungiyar matan jami'an tsaro FDS su ma sun ba da gudunmuwarsu ta miliyan 1 na sefa. Ƙaramar hukumar Adarbissanat da ke jihar Agadas sun ba da jika 646. Ƙaramar hukumar Tsamiya jihar Tawa sun ba da gudunmuwar jika 20. Ƙaramar hukumar Dogarawa jihar Tawa su ma sun ba da jika 692. Ƙaramar hukumar Galle sun ba da gudunmuwar kuɗi jika 500 jihar Dosso. Fatimun Kaida ta ba da jika 40. Mai sai da abinci a makarantar CSP Albakir ta ba da dala 100. Umu Abdulrahman ta ba da dala 100. Ƙaramar hukumar Mata Mai sun ba da gudunmuwar jika 70 da 139. Kwamitin Bagaruwa jihar Tawa sun ba da jika 20. Ƙaramar hukumar Yekuwa sun ba da jika 31 da dala 43. Kafaral Garba Mamman mazamni ne na Jambala ya ba da jika 2. Kwamitin Dumega da ke cikin jihar Dosso sun ba da jika 300 da dala 120. Garin Kaltumido sun ba da jika 500 gudunmuwa jihar Maradi. Meri ta birnin Lale sun ba da gudunmuwar jika 2 da dala 74. Gwamnatin Dirku sun ba da gudunmuwar jika 81 da dala 86. Haɗin gwiwa ƙungiyoyin mata na kwamitin Ashe Ƙwarya Maradi sun ba da gudunmuwar su ta jika 10. Ƙaramar hukumar Kwaigoro jihar Dosso sun ba da gudunmuwar jika 310. Ƙaramar hukumar Matankari jihar Dosso sun ma sun ba da gudunmuwar jika 261 da dala 125. Komin Ridal Matankari sun ba da gudunmuwar jika 261 da 125. Gundumar da Ƙwaro su ma sun ba da jika 61 da dala 100 jihar Maradi. Ƙaramar hukumar Tabarkat sun ba da gudunmuwar jika 300. Garin Unganga jihar Dosso su ma sun ba da jika 2.5. Ashe Ƙwarya da ke cikin jihar Maradi sun ba da jika 29. Kwamitin Banda jihar Damagaram sun ba da jika 58 da 128. A Washa jihar Damagaram su ma sun ba da jika 62 da dala 100. Gidimuni jihar Damagaram sun ba da jika 57 da dala 2. Dawile jihar Damagaram su ma sun ba da jika 104 na sefa. Wa'annan su ne gudunmuwa da aka samu a yau ɗin nan.
Shi kuma ministan matasa da wasannin motsa jiki Sidi Muhammad ya jagoranci bikin girka kwamitin tsare-tsaren alƙaryar nan ta Dokin Iska Dan Filinge. An gudanar da wannan bikin ne tare da kasancewar ministan raya al'adu Sheikh Ali Ben Sala. Shi dai wannan kwamiti ba shakka an ɗora masa nauyin yin duk wani tsare-tsaren da suka dace domin ganin cewa alƙaryar ta Dokin Iska Dan Filinge an yi talami lafiya, haka zalika an kare talami lafiya. Shugaban wannan kwamitin dai shine sakatare janar na ofishin ministan matasa da wasannin motsa jiki, mataimakinsa shine sakatare janar na ofishin ministan raya al'adu, yayin da kakakin kwamitin ita ce babbar daraktan ma'aikatar da ke kula da wasannin motsa jiki a ofishin ministan matasa da kuma wasannin motsa jiki. Barkisa Mamani Isaka na ɗauke da cikakken karin bayani.
An yi bikin buɗe taron kwamiti na ƙasa karo na tara na ayyukan wasannin al'adu da zamantakewa masu nuna wasannin tserayyar dawakai gida, al'adu da kuma sabbin abubuwa waɗanda ke kawo kishin ƙasar Nijar. An kafa bikin nan na Dokin Iska Ɗin Filinge ne a bisa dokar 2025-670 bar PRN NGS MRC PVS na 11 ga watan Oktoba 2025. Wannan kwamiti wadda aka kafa yanzu, manufar ita wannan ƙungiyar shine haɓakar da wasannin tserayyar dawakai a matsayin al'adun gargajiya. Wakilin shugaban ƙungiyar Hamza Bature ya yi ƙarin bayani akan buɗe wannan kwamiti na Dokin Iska Ɗin Filinge. Ga dai abin da yake cewa.
Da ana suka na a kara zube, yau sai gashi gwamnati ta ɗauki abinta da hannu, ya dawo cikin hannun Ministère de la Jeunesse. Sai mu yi Allah godiya da wannan kwamiti an ƙasashe yau. Abinda mutane kamata su yi aiki, tun ana cikin refondation, kowa ya kamata ka tashi gudunmuwa. Wanga sabon salo da za ta a garin Filinge a ga canji, kuma lokacin da ya wuce wanga gudu za a yi a ga canji ya bambanta da wancan da ake yi. To ka san shi duk aiki inda akwai kayan aiki kuma da abun aiki za mu ci mu gurin, tunda mun saba yin shi. Mun yi suka ba mu shi da mun kai to da Zandar ba, mun yi gudun shugaban kasa Son Excellence Abdurrahman Tchiani, kowa ya ga wanda wasa ta yi, kuma ban taba ma an yi wasa irin wannan ba wanda gwamnati ta kama an kai wannan wasa a Zandar. Mun yi bakwai guda ana suka da kowace jihohi sun zo na takwas cikin Niger, kuma da makwabtanmu na Mali, na Chadi, na Nigeria, na Burkina, sauran mambobi na AES duk sun zo wannan suka a Zandar. Kenan sai mu Allah godiya. Shi aiki inda akwai kayan aiki da abun aiki to za a ci magori, in kuma masu aiki kin sun yi aiki da zuciya guda, an yi da son rai, kowa zai ci magorin shi insha Allah.
Ku sani cewa wannan kwamiti da aka kafa, gwamnati ta bunƙasa ayyukansa da kuma duk wani abin da zai kawo ci gaba akan shi tserayyar dawakai, saboda an sa ta cikin fannin wasannin gargajiya namu na nan Nijar. Don haka wasan tserayyar dawakai haɗin kai ne na 'yan ƙasa gaba ɗaya.
A jihar Agadez, musamman a cikin gunduma Adarbi Sanat, an yi wani taro a garin Annuwar Forash domin ƙarfafa danƙon zumunci da haɗin kan azbinawan yankin. Shi da wannan taron, wanda aka yi ƙarƙashin jagorancin shugaban gundumar ta Adarbi Sanat, ya samu halartar sauran magabata na gwamnati na gargajiya, kamar da za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Abubakar Idi ya aiko mana daga can Agadez.
Garin Anwar Forage da ke cikin yankin Adarbi Sanata gari ne da ke da nisan kilomita 38 daga jihar Agadez, kuma shine ya kasance mai masaukin baki a wajen wannan haduwar da ta haɗa manyan baki domin sada zumunci da kuma ƙarfafa dangantaka a tsakanin su da ma sauran kabilu daban-daban na Abzinawa. An buɗe taro da Fatiha da kuma taken ƙasarmu, haduwar da ta samu halartar prefe na gunduma ta Adarbi Sanata, magajin garin Adarbi Sanata da kuma manyan baki. A wajen wannan taro an gudanar da sabkar Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i na neman zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma tsaro tabbatacce a cikin ƙasa. An gudanar da jawabai daban-daban na godiya da kuma barka da zuwa, musamman ma daga kwamitin da suka tsara wannan haɗuwa.
Wannan taron nan an kirkiro shi don ya zamanto a ba da ƙarfi kamar zaman lahiya, zumunci da ko ina inda suke yan uwa da uwa su san juna, su sani ko wane ne abin da yake gare su, kuma su da kansu ma su ƙarfafa lafiya da zaman alheri tsakaninsu. Kuma mutane su da kansu ma su diba su gani abin da yake yana zuwa mumu da waɗansu ƙasashe daban-daban. Don haka yasa sojawanmu waɗanda suke dare da rana suna falke suna tashe, mun gode musu, mun kai musu goyon bayanmu 100% bisa abin da suke, aikin da suke don tsaronmu, tsaron kasarsu. Mun gode sosai, Allah saka musu da alheri.
A wajen ita wannan haɗuwa ta samu halartar manyan lakcarori guda biyu da suka fito daga babban jami'an nan ta André Salifou da ke Zinder, inda suka gudanar da lakca bisa kan abin da ya shafi zaman lahiya, rikici tsakanin manoma da makiyaya da dai sauransu, inda aka karrama su kuma da lambar yabo kan irin jan ƙoƙarin da suka yi, tare ma da karrama wani daga cikin jama'an nan na Tartin Tametta. Wato mu shaida muku cewa a wajen wannan haɗuwa an haɗa kuɗi kimanin jika 170 na sefa a cikin gidauniyar nan ta asusun ceton ƙasa domin amsa kiran shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani. Wannan haɗuwa dai ita ce karo na biyu, inda kuma za a gudanar da karo na uku a baɗi idan Allah ya kai mu a yankin Gadabeji da ke cikin gundumar Dakoro, jihar Maradi. Daga ƙarshe dai an nishaɗantar da al'umma da kaɗe-kaɗe.
Haka zalika, hukumomi na gwamnatin na gargajiya na karamar hukumar Dogarawa da ke cikin gunduma Birnin Konni a jihar Tawa sun shirya karatu na Alkur'ani mai tsarki game da addu'o'i a roƙon da ake yi wa Allah subhanahu wataala ya kara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa, haka zalika ya kare magabatanta. Wakilin mu Abdurrahman Isaka ya aiko da wannan rahoto domin karin bayani daga can Tawa.
A cikin merin Dogarawa nan ne an ka shirya wannan babbar haɗuwa ta karatun Alkur'ani mai girma da sallolin alkunutu, roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashen AES baki ɗaya, inda an ka samu kasancewa tururuwar al'umma musulmi, maza da mata, yara da manya, malamai magadan annabawa, wakilan jama'an tsaro daban-daban, hukumomi na barika da na gargajiya na yankin Malbaza da kewaye. Akwai ma halarta shugaban gunduma Malbaza. Bayan nan mai martaba sarkin Dogarawa Alkakadiri Attawal da sarkin Nobi ɗaya bayan ɗaya sun jaddada godiyarsu akan hituwar da jama'a sun kai. Mu saurare su.
Allah shi karɓi abin da muka roƙa dan darajar Annabi da Alƙur'ani. Godiya ta kuma zuwa ga shugabannin ƙasa da suka jaddada suka ce ayi wanga sabke-sabke da karatun Alƙur'ani saboda ƙasar mu ta kwanta lahiya ta tashi lahiya. Kuma ina yi ma malamai, hakimai, almajirai godiya, maza da mata da sun halara nan wurin wanga sabke-sabke Alƙur'ani da addu'o'i ga ƙasa.
Addu'o'i nan da muke da sabka Alƙur'ani saboda kanmu da kanmu da kasanmu, don dai ba mu da wata ƙasa illa ita. Kuma mu yi saye sayin daka, mu riƙe musuluncinmu. Musulunci in muka riƙa shi, abin da ya yi kira zuwa gare mu, in mutane suka shiga wata damuwa, addu'o'i da sabka Alkur'ani shine kawai a maita.
Shi ma daga nashi ɓangaren shugaban gundumar Malbaza ya yi godiya zuwa ga al'umma kamar haka.
Ina amfani da wanga dama in jaddada ma al'umma gaisuwar shugabanninmu, musamman General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, da Ali Muhammad Lamine Zeine, Premier Minister. Duk abubuwan da ake yi nan karkara suna da labarin shi. Don vraiment suna godiya, kuma suka ce ga a gaji. Ga a gaji domin ƙasanmu tana cikin wani babi.
Ita ma wadda ta shirya wannan taron, magajiyar garin Dogarawa Rahanatu Aliyu Malam Barmu, ta yi nata tsokaci dalilin shirya wannan haɗuwar tata, tana mai cewa.
Ina jaddada godiya ta ta musamman zuwa ga préfet na département kin Malbaza, irin ƙoƙarin da yake ba da dare da rana, Allah ya saka mishi da alheri. Na biyu, ina jaddada godiya ta ga sarki na Kanton kin Dogara ga baki ɗaya, irin ƙoƙarin da yake ba da dare da rana tun lokacin da Allah ya kani cikin wagga da'ira ta Dogara, Allah ya saka mishi da alheri.
A ƙarshen wannan addu'o'in da karatun Alkur'ani mai girma, an yi yankan bisa na Allah ya karɓi addu'o'in da an yi, Allah ya zamanar da ƙasar nan tamu lahiya, ya kama ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Abdurrahman Tchiani.